To mu sake koma ma ayan nan. Ayan nan cewa ta yi walaƙad karramna bani Adam, mun mutunta ɗan Adam ta ɓangarori da dama.
Gaskiya ne.
Na farko, mu ɗauki kawai ka kalli mutum ya miƙe tsaye yana tafiya, wannan miƙewa tsayen kawai mutuntawa ne, domin akwai halittu daga cikin halittun Allah wanda su tun da aka yi su duƙe suke wuri ɗaya.
Ƙwarai ko.
Mu ɗauka daga dabbobi, tun daga kan raƙumi zuwa sa zuwa jaki zuwa doki zuwa sauran dabbobi duka alghanam, za ka gansu tun da aka yi su a duƙe suke, ba su san iyaka tsayinsu ba.
Gaskiya ne.
Wannan fifitawa ce da Allah ya wa ɗan adam, ya azurta shi da cewa zai miƙe tsaye ya yi tafiya. Shi yasa aya ta ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwimin.
Gaskiya ne.
Allah ce mun halicci ɗan adam cikin kyakkyawar tsayawa. Mutum shine zai miƙe tsaye ya yi tafiya, kuma ga ya tsaye da ƙafafuwa guda biyu, amma zai iya kada abu mai ƙafafuwa guda huɗu.
Ƙwarai ko.
Wannan ƙafafuwan guda biyun, a ƙa'ida abu ko benci kai mai ƙafa biyu yana miƙewa tsaye faɗuwa zai yi. Amma an sabunta ɗan adam ya saba da wannan ƙafafuwan biyu, da haka ya yi ƙarfi yake iya gudanar da harkokin shi, kuma ƙafafuwa ne guda biyu. Allah ce wannan karramawa ce aka yi wa ɗan adam. Sannan bayan karramawa ta tsayawa, akwai karramawa ta abincin da Allah ya azurta shi da shi kawai. Ga dabbobi nan iri-iri, amma kai abincinka na musamman ne.
Gaskiya ne.
Da kaga wani kayan furut mai kyau naka ne, kayan abincin da ake shukawa naka ne. Idan ma su dabbobi sun samu kayan abinci da aka ce wato mata allakum wa li'an'amikum, akwai kayan abincin da za ku amfana, su ma dabbobi su amfana. To ita dabba bayan ta gama cinye abincin, to ita ma dabbai kai abinci ne a wurinka.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Shi ko ɗan adam bai taɓa zama abinci wurin kowa ba, amma shi dukkan sauran dabbobi waɗanda aka halittawa ɗan adam, to su ɗin abinci ne a wurin shi. Sai dai 'yan ƙarshen zamani su suka mai da abin, sai suka mai da ɗan adam abinci.
Gaskiya ne.
Na fata an gane.
Haka ne.
Amma shi ɗan adam Allah ya mai da sauran abubuwa, wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ce duk abin da ka gani a bayan ƙasa, to dan amfanin ka akai kai ɗan adam. Idan ma wata dabba ka ga ba a cinta, to ana iya haɗa ta a yi sinadarin magani. Sannan kuma ana iya aje ta kawai, aje a aje ta gidan tarihi, ka kalle ta kawai ka fidda kewa da ita.
Gaskiya ne.
Wata ku hauta, wata ku yanka, wata ku amfana da nononta, duka don amfanin ku aka yi abun.
Gaskiya ne.
Sannan ka diba irin yadda muke sa dabbobi su je su yi mana huɗa, kamar yadda aka ce la zalulun tuthirul arda wala tasqil harsa ko. Ai akwai dabbobin da suke jawo ruwa, akwai kuma waɗanda suke zuwa su yi maku huɗa a shifka kayan gona. To yanzu bayan ka gama shifka kayan gona, idan ka datsa kan kawai sai ka ɓoye karan, kuma sai ka ba dabbai, kuma ta hika wahala a gona. Kuma da za ka bata kan, ita ma tana so.
Ƙwarai ko.
Dan in tana cin kan za ka ga ta kwanta da hankali tana kaɗa bindi saboda jin daɗin kan. Amma kai uban wayo sai ka ɓoye kan, sai ka bata karan.
To.
To duk yana daga cikin baiwa da Allah ya yi maku. Almaskan, ga kuma wurin zama.
Gaskiya ne.
Dan adam yanzu duk an gama jula-jula, kowa zai shige cikin ɗaki ya kwanta. In zamanin sanyi ne, ya shiga ya lulluɓe, ya rufe ɗaki, ya lulluɓe, ya kunna maganin sauro. Awakin shi da tumakin shi su kuma suna waje. Duk sanyin da ake suna ji baka sani ba, wani hali suke ciki baka sani ba, kai dai ka shiga ka riga ka ɓoye. Sannan ga hankali da Allah ya ba ɗan adam, wanda zai yi tunanin cewa ya kamata in yi kaza ko kuma bai kamata in yi kaza ba.
Gaskiya ne.
Wanda wannan abun da ka yi shi ba daidai ba ne, zuciyarka za ta gaya maka wannan abun kakka yi shi, saboda me? Kana da zuciya da aka baka ta tunani. Sannan kuma ga al-lisan, yare, magana. Magana baiwa ce ta musamman, saboda yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam da ya zama yana magana. Shi yasa ya ce ma ar-rahmanu allama al-qur'ana khalaqal insana allamahul bayan.
Gaskiya ne.
Allah ya halicci ɗan adam kuma ya sanar da shi bayani. Da magana ne zaka faɗi abin da kake so da wanda baka so, da ƙorafinka da buƙatarka. Yanzu da zaka haɗu da wanda bai jin yarenka ko ƙwara ɗaya, kai ma baka jin yaren shi ko ƙwara ɗaya, in kuka haɗu, wannan haɗuwar ta ku kawai ta zama damuwa, ba wata buƙatar da za ku iya biya ma juna. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Amma yin magana ɗin arziki ne. Yanzu idan ka ziyarci abokinka kawai ku zanna ku yi wannan labari, ku fidda ma juna kewa, alkhairi ne. In ka je asibiti ka yi bayanin irin matsalar da ke damunka, likita ya maka tambayoyi, alkhairi ne.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ga dabba, in ba ta da lafiya ba ta san ya za ta ce ba. Cikinta yana ciwo, murɗar ciki take yi, a'a da zazzaɓi ta kwana, wani bala'in ke damunta, ba ta iya ma kowa bayani. Kai wanda kai ka mallake ta, Kawai da safe sai dai ka zo ka kaɗa ta ku tahi. Baka san irin damuwar da ke damunta ba. Yanzu ka diba, ko kare ya je wurin kare abokin shi, sai dai su haɗu su yi shiru, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, su kaɗa bindi kawai kowa ya tafi. Ba dama ya bashi bayani ya ce, kaga jiya da na je sata tuwo gida kaza, kar ka sake ka je gidan nan, kaji kaji yadda aka yi. Bai da wannan baiwai. Idan kuma akwai wata matsala da yake so ya gaya mashi halin da ake ciki yanzu, ya ce halin yanzu abinci ya yi wuya ba kamar da ba, da kana tafiya ma sai ka gan shi ƙasa, duk wannan labarin ba dama su yi shi.
Babu.
To yana daga cikin fifitawar da Allah ya wa dan adam shine laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Can kuma aka ce khalaqal insana allamahul bayan. Allah shi ya halicci dan adam kuma ya sanar da shi bayani. Ga allibas, ga kuma sutura da Allah ya wa dan adam. Ka ɗinka riga, ka ɗinka wando, ka ɗinka hula, ka miƙe tsaye, ka yi tafiya su yi maka kyau. Ya bani adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum, ta ruhe maku munin ku. Ka diba girma irin na raƙumi, haka ne yake yawo ko wando bai da shi. Kuma da za a ɗauko wandon a sa mai sai aga bai dace da shi ba. Sai Allah ya hore muku ku ‘yan adam, ya mutunta ku, ya darata ku. Shine kada anzalna alaikum libasan. Ita libasan ɗinnan yuwari sau'atikum, ita za ta ruhe munin ku ne. Kadiba dukkan ɗan adam, sai aka ce ita sutura ruhe munin shi za ta yi dukkan ka, sai aka kira abun muni saboda baka da kyau a ganka tsirara. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce kada anzalna alaikum libasan, Allah ya hore maku libasan sutura. Shi ma yana daga cikin mutuntawa da Allah ya yi wa ɗan adam. Sannan kuma ga wata baiwa da Allah ya ba ɗan adam, wato ta bambance ji. Yanzu ai kaga ga kunne kana ji da shi ko? To yanzu baka ga mutum ba, kawai ya koma baya, al'umma su taru nan baya baka gansu ba, kawai in aka yi magana sai ka ce wannan magana wane ce.
Tabbas.
Indai ka san su. Sai ka ce wannan magana kawai da ka ji murya a waya kawai za a yi magana sai a ce wane ne.
Ƙwarai ko.
Mutane 100 su taru waɗanda duk ka riga ka san su, kawai su koma gehe, kowa ya yi magana shi kadai, sai ka ce ga magana wane ce, wancan kuma muryar wane ce, wancan kuma duka muryoyi ne, magana ce, amma Allah ya sa ma magana ɗisu da za ta tantance maka wannan magana ta wane ce. Kuma ita magana ɗisun ba ta cika, kana iya samun wani sabon mutum ko kai shekara 60 a duniya, to daga baya sai ka san wani mutum shi ma kuma ka san muryar shi.
Tabbas.
Wanda sabo ne yau yau ɗinnan ka san shi, daga baya bayan ka gama sanin al'umma, ka yi shekara 50 da sanin mutane, ba a cewa memorin ya cika. Yau shekara ka 60, to yau ɗinnan zaka iya sanin mutum, ku yi sabo, ya yi magana ka ce wane ne. Sannan ga ido, shi ma an sa mai wannan bambancewa. Mutane su taru in sun kai 100, in dai ka san su zaka ce gawa ne, wannan kuma gawa ne, wannan kuma gawa ne. Kuma wannan sanin shi ma wannan gurbin bai karewa, zaka iya sanin wani sabon mutum daga baya ko kai shekara 70 a duniya.
Ƙwarai ko.
Wannan wata baiwa ce da Allah ya maka, shine walaqad karramna bani adam. Allah ya ce mun mutunta ɗan adam. To mu lura da kuma aye da ta ce ma walaƙad karramna bani adam, mun mutunta ɗan adam. Anan an ce ma an mutunta musulmi ne kaɗai ko ɗan adam Allah ya magana?
Dan adam aka yi magana.
Kowaye a duniya, da Kirista da pagan, ko kaƙi Allah ɗan annabi Adam ne. To Allah ya ce walaƙad karramna bani adam, mun mutunta ɗan adam. Saboda haka an wajabtawa su al'umma kuma mutunta junansu.
Gaskiya ne.
Wajibi ne al'umma su mutunta junansu. Ya kamata hatta lafazi na magana ya kamata mu iya. Yanzu daidai da addu'a ba mu iya ba. Kawai za ka ga mutum yana addu'a yana cewa muna addu'a duk inda musulmi suke Allah ya zannar da su lafiya. To shi kuma kirista da mara addini shi kai zanna lafiya, bala'i ya faɗa mashi.
Kuma da hada ake.
Eh, duk kuma ana zanne ana rayuwa wuri ɗaya. Bari in tambaye ka da Allah, yanzu mota kawai sai ta yi haɗari, da ta yi haɗari da kai, waɗanda suka zo ceto in kiristoci suka tadda za su ce ka dalla mu wuce, wannan musulmi ne? In suka zo suka faka, ko kai wane ne, ceto ka za su yi daga wannan halin.
Gaskiya ne.
To yanzu idan aka kai ka asibiti kuma baka da lafiya, shin shi wanda aka kai asibitin nan likitan zai fara tambaya, in shi likitan kirista ne zai tambaya ce kiristoci ne ko musulmi?
A'a.
Magana rai zai yi kawai da lahiyarsu. To ya kamata mu koyi lafazi na magana. Yanzu su ma da kiristoci su ma za su ware kuma su riƙa addu'a suna cewa duk inda kirista suke Allah ya taimake su, sai musulmi su ce ai wannan jan faɗa ne.
Ƙwarai ko.
To ya kamata zaman lafiya da kwanciyar hankali ka roƙawa al'umma, saboda zaman lafiya al'ummomi duk inda suke alkhairi ne a zamantakewa ta duniya.
Gaskiya ne.
Hatta ta'addanci wa in an yi, an tadda mutane an kalkashe, sai ka ji wani yana bada labari yana cewa, "Malam, an tadda jama'a musulmi an kalkashe su, an masu kaza, an masu kaza." To da ba musulmi bane fa, lahiya lau kenan. To Qur'ani ce ma wala qad karramna Bani Adam, mun mutunta dan adam.
Bani Adam.
Ko a kama yan kidnapping a yi fyaɗe, a ce an tadda jama'a musulmi an yi masu fyaɗe, an masu kaza, an masu, duk ɗan adam ba wanda ke so a ce mai zarafi, ba wanda ke so a wulaƙanta shi. Ko a ce an tadda su a cikin masallaci aka kashe su, to inda coci ne fa, su ba mutane bane wurin? Ya kamata mu koyi lafazi na zamantakewa da juna. Allah mai girma ɗaukaka ya haɗa mu wuri ɗaya, to kowane mutum sunan shi mutum, yana son a mutunta shi, yana so a darata shi, yana so a karrama shi. Shi yasa Allah ce wala qad karramna bani Adam, mun mutunta bani Adam. Duk inda ɗan adam yake yana da daraja, yana da kima, yana da kyau mu kiyaye da lafuzzan da ke cikin bakinmu, mu koyi addu'o'i da kalamai. Wannan abun yana da alaƙa da zamantakewa mu. Duk wanda ka mutunta shi zai ji daɗi, shi ma zai mutunta ka. Mu gyara kalmomin da ke bakinmu. Hatta masu mulki waɗanda suke mulkanmu, ya kamata duka ya zama muna tausan juna. Su masu mulki su tausaya mana, mu kuma ya zama muna da mutunta su da darata su, banda yi ma masu mulki baka addu'a. Amma in kaga sun yi wani abu da ya kamata ka yi masu nasiha, akwai halin ka yi masu nasiha. Amma lokacin da kake roƙo masu bala'i, ka manta Allah na ce maka la in shakartum la azidannakum. In kuka gode, Allah ce san in yi maku ƙari. Wanda Allah ya kawo ya zama suna mulkaku, to ya zama inda kuka ga kuskure ku yi masu nasiha, su kuma su tausaya muku a matsayinku na talakawa, sannan ku kuma ku zama masu biyayya da masu da'a da kuma yi masu addu'a. Addu'an nan taku da kuke sai ta gyara su.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Kamar kaya ne kana ɗauke da su masu nauyi, sai ka zo kana cewa wannan kaya Allah ka ƙara masa nauyi. Duka wannan bala'in kanwa zai ƙare?
Kan mai kaya.
Kan wanda ya ɗauki wannan kayan za su ƙare. To saboda haka yanzu suke mulkakku, in kuna yi musu baka addu'a sai tausayi ya hita kwata-kwata, su ci gaba da cutar da ku, ba ku jin to ai tunda dama kun la'ance su, sai ya zama sun daina jin ɗan tausan da ya rage. Saboda haka mu zama masu lafazi mai kyau hatta a masu mulki, mu riƙe masu addu'o'i, Allah ya taimake su, duk wani abu da suke so su yi na alkhairi Allah ya ba su dama. In akwai inda suke da gazawa kuma muna fata Allah ya taimake su, ya matsa zuciyarsu su yi ma ƙasa adalci. Wannan shine abin da za mu sa a gaba. Shine Allah mai girma ɗaukaka yake gaya maka walaqad karramna bani Adam. Allah ce mun mutunta ɗan adam, wa hamalnahum, kuma mun ɗauke su su ‘yan adam ɗin nan, fil barri, a cikin tudu. Shine gashi nan iri-iri yanzu, bayan raƙumma da doki da alfadari da jaki, yanzu ga abubuwa na irin su jirgin sama, irin su mota, irin su keke, irin su mashin. Sai ce kuma wal bahari, haka a cikin ruwa ma ga jirgin ruwa nan. Ya ce wa razaqnahum min at-tayyibati, kuma mun azurta su da daɗaɗan abubuwa. Wa faddalnahum ala kathirin, kuma mun fifita su akan da yawa, mimman khalaqna, daga abin da muka halitta, tafdilan, fifitawa. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Allah ya ƙara mana. Don haka jama'a mu koyi addu'a.
Gaskiya ne.
Ba daidai bane kai ta addu'a kana cewa duk inda musulmi suke Allah ya zannar da su lafiya. A'a, Allah ka zannar da al'umma lafiya. Saurara ka ji, shin wai waɗanda suke maka jirgi yanzu ka hau ka je aikin hajji, da waɗanda suke maka motar da kake hawa, da wayar ka salula da kake da latsawa, wace maka dukansu musulmi ne? In ba su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, ya za su tuno maka abubuwan nan da kake yi na more rayuwa?
Haka yake.
Hatta kayan ɗaki wanda ake zuwa a jera duk yana daga cikin basirarsu da hikimominsu. Sutura wannan da kake sawa a jikinka yana daga cikin basirarsu. Agogo da zaka duba yana daga cikin basirori na duniya. Cikin masu basiran nan da masu fasaha akwai musulmi, akwai kirista. Kuma kiristan ma sun fi yawa, saboda Allah ce wa laqad khitarnahum ala ilmin alal alamin. Su banu Isra'ila Allah ce mun fifita su akan da yawa daga cikin al'umma. To su kuma kiristoci cikin su sun fi yawa.
Gaskiya ne.
Idan ka auna duniya kai ka san kiristocin sun fi al'umman ma musulmi yawa. To su kuma Allah ce ya ba su ilimi na rayuwa, ya ce wa faddalnahum, su din ai wa anni faddaltukum alal alamin.
Ƙwarai.
Allah ce na fifita su in dai ilimi ne na zaman duniya suna gabanka. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya. To ai ana amfana da rayuwarsu kawai.
Gaskiya sosai.
Su yi kaza a amfana, su yi kaza a amfana. Yanzu sautin nan da muke magana duk duniya na jin Qur'ani, sun ba da gudunmuwa ciki.
Sosai.
Eh? Ba duk su suka ga Facebook, ga waya, ga magani da in baka da lafiya ma zaka je, duk abubuwa ga sunan na ci gaban rayuwar duniya.
Ƙwarai.
To.
To ba kwanciyar hankalin da suke da ita yasa suka yi abin ba. Saboda haka in zaka roƙi zaman lafiya, ka roƙi zaman lafiya ga kowa, al'umman musulmi da Kirista da Yahudawa da Majusawa da marasa addini duka. Allah ka zaunar da mu lafiya.
Gaskiya ne.
Saboda rishin zaman lahiyar wani yana shafar wani, kamar yadda aya ta ce ma wattaqu fitnatan, ya ce la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ce ku ji tsoron fitina, ita zo in fitina ta zo ba ta warewa ta ce su wani ta shafa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. In dai fitina ce, to ba wai tantancewa take yi ba. Misali, gobara ta kamo kasuwa, ai fitina ce.
Fitina ce.
Tana tsallake shagon wani? Haka bala'i in ya zo na yunwa ko tsada ta zo, in ka je kasuwa ai ba ma tambaye ka addinin ka. Daga cikin sharuɗan mai shago, a sharuɗan da yake kafawa in za a sai kaya wurin shi, yana tambaye ka addinin ka?
A'a.
Yawa, abin da zai ce ma kawai ba bashi, haka yake. Malam Bashir kwamfuta ce zai ce ba ba da bashi.
Gaskiya ne.
To kenan bai daga cikin sharuɗa in za ka roƙi zaman lafiya al'umma, mu yi fata Allah ya kawo mana zaman lafiya, shine wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Yace ya Alaramma.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Da kyau.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Allah ce yauma, akwai wunin da nad'u kulla unasin, za mu kira kowaɗanne al'umma bi imamihim, da jagoransu. Wannan aya tana da ma'anoni, akalla mu ɗauki guda uku.
Na'am.
Wato nad'u kulla unasin bi imamihim, kowane jagora, kowane annabi ya zo tare da al'ummarsa. Misali, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Idris, ga shi ga al'ummar shi.
Ƙwarai kuwa.
Ɗaya kenan. Na biyu, tana ɗauka kulla unasin bi imamihim, kowane kangararre ya zo ya ja jama'a shi, kamar yadda Fir'auna ranar kiyama ya qadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nar.
Gaskiya ne.
Zai jagoranci al'ummar shi ranar tashi alkiyama, fa awradahumun nar, sai ya ribza da su wuta. Sannan na uku kuma yana ɗaukar shi kan shi littafin. Kowane mutum ranar kiyama za a kira shi a bashi littafin shi. In an ba mutum littafin shi, kamar yadda aka ce wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wa ji'na bika shahidan ala haula. To shi yasa nan da aka ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, to watara kulla ummatin jasiyatan, kullu ummatin tud'a Ila kitabiha, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafinta.
ila kitabi.
Shi yasa ma ayar gaba mai ƙarfafa zancen littafin sai ta gaya mana, ya ce faman utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka ba littafinsa da damarsa, fa ulaika yaqra'una kitabahum, rannan za su karanta littafinsu, wala yuzlamuna fatilan, ba a zalunta dan adam daidai da wannan zaren na cikin kwarmin fatar dabino.
Ƙwarai ko.
Idan ka kware dabino, to bayan wannan rigai, tsakiyar wannan yankan na dabino za ka ga wata tsirkiya kwance, ita ce fatil. To daidai da wannan abun ba a zaluntar dan adam.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana wala yuzlamuna fatila. Kenan za a ce ma mutum ne ikra kitabaka, karanta littafinka.
Ƙwarai ko.
Shine ma'ana yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila. Yace yaya?
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Allah ce wa man kana fi hadhihi a'ma, duk wanda ya kasance a rayuwar duniya wato a'ama, makaho ne, kidahumin da bai san addinin shi ba, Allah ce fa huwa fil akhirati a'ma, ranar kiyama ma a matsayin makahon addini zai tashi, wa adallu sabilan, kuma yafi kowa bacewa. Saboda haka daga cikin ayoyin Alqur'ani akwai waɗanda dole sai da ta'wil ake karanta su.
Gaskiya ne.
Wato idan baka karanta da ta'awili ba, misali sai ka ce wa man kana fi hazihi a'ma, duk wanda ya kasance a duniya makaho ne, to fa huwa fil akhirati a'ma, a lahira ma zai tashi makaho, wa adallu sabilan, kuma dan wuta ne, yafi kowa bacewa. Shikenan tana da ma'ana cewa duk makaho duniya to ya shirya, lahira shi ma makaho ne kuma wuta zaya.
Haka yake.
Eh?
Ƙwarai ko.
In ka fasara haka, to dole tana buƙatar ta'awili. Ina aya take wadda za ta gaya maka me wannan aya take nufi? Sai Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur.
Ƙwarai kuwa. Tafsirul Qur'an.
Tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Allah ce a'a, ba wai makanta ta ido ake nufi ba, a'a, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, wanda zuciyar shi ta makance ta ki fahimtar gaskiya, shi ake nufi da makaho anan.
Gaskiya ne.
Ashe dole Qur'ani yana fassara junan shi ne, sai ka ɗauko wata aye ta iya fassara wata. A irin ta ne in ka samu mai kin da Qur'ani sai ce maka to yanzu nan gashi an ce duk makaho duniya, lahira ma makaho zai tashi, to yanzu yaya in aka ce sai Qur'ani?
Saboda haka dole wannan ai sai Ibnu Qayyim al-Jawziyya shi zai bayani a gane. Allah shi kare mu. Sai Allah mai girma ɗaukaka ce:
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره.
Da kyau.
وإذا لاتخذوك خليلا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa in kadu, ko da yake sun kusa maƙiya ƙur'anin nan, la yaftinunaka, Annabi Muhammad, su fitine ka, anil lazi auhayna ilayka, don ka bar abin da muka yi maka wahayi, litaftari alaina ghairahu, dan ka kirkiro mana wani abu wanda ba ƙur'ani ba. Ashe ƙiyayya Annabi tsakanin shi da al'umma kawai ƙur'anin nan ne.
Haka yake.
Kaji fa, wa in kadu, ko da yake sun kusa, la yaftinunaka, su fitine ka, anil lazi auhayna ilayka, su raba ka da abin da muka yi maka wahayi shi ɗin nan, shine Qur'ani, litaftari alaina ghairahu, dan ka kirkiro mana wani abu wanda ba Qur'ani ba. Sai Allah ce wa izan, inda ka kirkiro wani abu wanda ba Qur'ani ba, lattakhazuka kalilan, da sun riƙe ka ba daɗai, da kai ka zama abokin su, ka zama amini, shikenan sai a shirya. Eh?
Haka yake.
Ashe kaga ba wai kamannin shi aka ki ba, ba zuri'ar shi aka ki ba, ba siffar shi aka ki ba, ba dangantakar shi aka ki ba, me aka ki?
Qur'ani.
Wannan dai littafin.
Ƙwarai kuwa.
To ina so in tambaye ka, yanzu mu ma da muka zo muka daga Qur'ani muka ce sai shi, halittar mu ta sha bamban da duk al'ummar Najeriya ne? Eh? Ba sha bamban ta yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yau ɗin nan in za mu aje mu ce kai mun gane ashe Bukhari da Muslim ɗin nan da gaskiyarsu, mu dawo mu habba, shikenan, wa idzal lattakhazuka kalila.
Ƙwarai.
Ina ga hawa azin ƙasa sai an yi.
Gaskiya ne.
Eh?
Haka yake.
To shi Alƙur'ani da Allah ya aiko shine daraja Annabi, shine kima shi. Waɗanda suka ƙi shi kuma sanadiyar da yasa suka ƙi shi kenan. Haka kai ma yanzu in ka riƙe Alƙur'ani, duk wanda kaga yana mutunta ka, yana darata ka, saboda Ƙur'anin nan ne, Ƙur'ani yake daratawa.
Gaskiya ne.
Duk wanda kaga kuma yana ƙiyayya da kai, yana adawa da kai, ba wai da kai din yake ba, wannan da awai ce ta Ƙur'ani. Saboda haka ko me kaga amma yanzu kai mai bin Ƙur'ani, musamman in dai zakaran ka yayi riga yayi kuka, to ko me kaga an yi ma, Ƙur'ani ya ja ma. In kaga mutunci da daraja da kima, to Ƙur'ani ya ja maka.
Gaskiya ne.
In kaga wasu kuma sun ƙi ka, sun tsane ka, to ba abin da ya ja maka wannan abu sai Alƙur'ani. To kuma sai ka ce alhamdulillah, ai tunda littafin Allah ya ja ma wannan abu.
Gaskiya ne.
Wani yanzu yana can gidan yari, ya mance lissafin ma watan shi nawa ko shekara shi nawa, akuya ya sata.
Haka yake. Tabbas.
Wani yana can cikin bala'in da ba mafita, yana can cikin bala'i, sata ya je aka kama shi. Sai ya zama kai kuma dalilin Alkur'ani. To duk abin da za a yi maka, gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Dan Allah ya gaya mana cewa shi annabin da ya riki wani abu wanda ba Qur'ani ba, Allah ce na da sun rungume ka hannu biyu. Sai Allah ce walaula.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Allah ce walaula, ba dan an sabbata naka, mun tabbatar da kai ba, muka riƙe dugaduginka, laqad kitta tarkanu ilaihim, sauran kaɗan ka karkata zuwa gare su, shay'an qalilan, abu kaɗan ne ya rage. Mine ne ya hana? Sabbata ka tabbatar da kai da muka yi. Lau harful imtina'i ne ai. Da an ce ai lau ba dande, to mine ne ya hana ka karkata ka bi su din? Tabbatarwar da muka yi maka.
Gaskiya ne.
To Allah mai girma ɗaukaka ya ce walaula an sabbata naka, ba dan mun tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilayhim, sauran kaɗan ka karkata zuwa gare su, shay'an qalilan, abu kaɗan ya rage. Me kaɗan ɗin nan? Shine tabbatar wanda muka yi maka. To inda hakan ta faru ba,
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Thumma
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
To nan Allah ya bugi gawa ne dan mai rai ya hattara. Ya ce inda ka bi ra'ayinsu, izan la azaqnaka dhi'fal hayati, da mun ɗanɗana maka linkin masifa na rayuwa, wa dhi'fal mamati, kuma da linkin masifa na mutuwa ya same ka, da baka gama da duniya lafiya ba. Nan Allah ya san Annabi ba zai wannan ba, amma ana so a bugi gawa ne dan mai rai ya hattara. Allah ya gaya ma Annabi, amma kai mabiyin Annabi da kai ake don kai hattara.
Ƙwarai kuwa.
Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda ya sake ya karkata ya ba Alqur'ani, Allah yana gaya mashi izan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat, kuma sannan summa la tajidu laka alaina nasira, ba za ka samu wani mai taimako wanda zai taimake ka ya raba ka da bala'in da za mu kama ka da shi ba. Shine duk wanda ya bar Qur'ani to ya shirya lahira, yana da tambayoyin da ba zai iya amsa su ba.
Gaskiya ne.
Sai ya ce ya
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا.
Allah ce wa in kadu, ko da yake sun kusa, nan muke, la yastafizunaka min al-ardi, wato su fauce ka, su kore ka, su yi ma korar kare daga gari. In an ce karatun da muka karanta jiya kenan.
Ƙwarai ko.
Da aka ce la yastafizunaka, wato su tumɓuke ka da ƙarfin tsiya su raba ka da gari. To inda wannan suka yi, wa izan la yalbathuna khalfaka illa qalilan, da ba za su zauna su ma a garin ba, da sai bala'i ya faɗo masu, irin yadda aka yi masamudawa da Ashabul Aika da qaumu Tubba'in da mutanen Annabi Hudu da Salihu. Allah ce irin abun da aka yi masu shi za a yi mutanenka.
Gaskiya ne.
Amma me ya faru? Sai ya zama umarni aka yi maka na ka yi hijira din. Tunda umarni aka yi maka, ba su suka zo suka yi maka korar kare ba, nan ne suka samu sauƙi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan Allah ne ya ba shi dama cewa ya yi hijira. Alƙaryar ita ta fidda ka saboda tsangwama ta yau da kullum, amma kuma ba zowa suka yi maka korar kare ba. Da wannan suka yi maka, Allah mai girma ɗaukaka ya ce da mun gama da su. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine wa in kadu, ko da yake sun kusa, la yastafizunaka, su tumɓuke ka, sai ya zama ba su yi wannan ba, sai suka yi na makirci. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin.
Gaskiya ne.
Makirci suka ci gaba da kullawa har manzo Allah ya yanke shawara cewa kawai bari ya bar garin nan. Kawai ya tashi ya bar garin. Shine nan Allah ce wa in kadu, ko da suke sun kusa, la yastafizunaka, su tumɓuke ka daga garin nan, su kore ka, li yukhrijuka min hadan, su fidda ka daga garin. Wa izan, inda sun yi irin wannan, la yalbathuna, ba za su zauna khalfaka, a bayan ka ba, wata kira khilafaka, illa qalilan, sai dai dan lokaci kaɗan. Sunnata.
سنة.